أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم وآله وصحبه أجمعين. Amma bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, a yau a daidai wannan lokaci muna ɗauke muku da fassarar mafarkin idin layya. Shi idin layya a mafarki hutu ne, farin ciki ne, tsira ne daga halaka. Domin a wannan rana ne Allah ya fanshi Annabi Ismail daga yankan mahaifinsa Annabi Ibrahim alaihi salam. Saboda haka wanda ya mafarki ya gan shi a idin layya, idan shi bawa ne to zai samu inci, idan kuma ɗan kurkuku ne zai samu tsira, idan kuma ana bin sa bashi zai samu sararin biyan bashin insha Allah. Kamar yadda mafarkin ranar idin layya a baccin budurwa yake nuni da gabatuwan alkhairai zuwa cikin rayuwanta da yayewan bakin ciki, sannan kuma da samun cikan wani alkawari gare ta insha Allah. Haka kuma wannan fassara na ranar idin layya yake a mafarkin matar aure. Allah shine mafi sani da ɗaukaka. Fassara kenan daga littafin Tadirul Anam fi Tafsiril Ahlam na Sheikh Abdul Ganiyu Annabalasi. Kada dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan kuma ku yi like kuma ku yi share na bidiyon namu domin yan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashenmu na comment, da sannan insha Allahu za mu ba ku amsa su a rubuce ko kuma mu yi muku bidiyon su. Daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.